Lura da cewa muna goman ƙarshe, da haka kwanaki ne masu albarka, wanda duk da cewa ana yi ta bayanai akan muhimmancinsu da sauransu, amma ko da wani lokaci tunatarwa tana da amfani. Wani lokaci abu ne ka san shi amma kuma ka manta shi, da haka idan aka tunatar da kai zai dawo maka. Da haka za mu ba malam dama minti 1 zuwa 2 insha Allah ya yi takaitaccen tunatarwa a kanta kafin mu zo mu fara karanto da tambayoyinku insha Allah. Malam, bismillah.
To alhamdulillahi, la shakka waɗannan kwanaki kusan su ne a wato hulan sarki na wannan wata ɗin. Su ne kusan wato an kai gaban girbe amfanin wannan wata ɗin, saboda wato muhimmancin abin da zai faru ko yake faruwa a cikin waɗannan kwanaki goman ƙarshe na Lailatul Qadr, wannan dare wadda Allah ya sifanta shi da cewa khairun min alfi shahar, wato daren alkhairinsa ya fi watanni 1000. To duk lokacin da aka ce alkhairin abu aka faɗa maka, menene za ka ribata? Me yasa aka faɗa maka? Ana nuna maka cewa idan ka gabatar da aiki a cikin wannan aka karɓa, kamar fa waɗannan watannin kai kana wannan aikin, za a baka lada. Wanda a cikin hikiman Allah da bai ba da tsawon rai wa wannan al'umma ba, wato rayuwarsu ba ta da tsawo, wanda mai tsawon rayuwa kamar yadda hadisi ya tabbata a Sunan Tirmidhi cewa a'maru ummati ma baina as-sittina ila 70 wa qalla man yajuzu dhalik. To al'umma ta Allah ya saka rayuwar shekarun ta baya wuce shekara 60 zuwa 70, da wahala kaga mutum ya ɗara ko ya wuce haka ɗin. So sai ya ba da waɗansu ayyukan da mutum zai yi su wanda ya shekarun da suka kai 1000 ma, inda za a ƙirga aikinsa kai da kai wannan sai ka ga aikinka ya ɗara nashi yawa. Saboda haka waɗannan kwanaki annabin Allah musamman yakan yi jajirce a waɗannan kwanaki, jajirce wanda baya yi kafin waɗannan kwanaki, wanda ɗabi'an annabin Allah yakan jajirce a duk lokacin da wata dama ta samu. To daga cikin abin da annabin Allah ya ambata mana, hadisin da ya tabbata a Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ce: man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, wa man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, ce wa man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Kaga ya ambaci wanda ya azumci watan Ramadana yana mai imani. Wannan gaba ce mai muhimmanci, saboda wato zai iya yiwuwa wani kawai ya zamana yana neman Lailatul Qadrin ko yana sallan asham ko yana azumi, amma ya manta da cewa azumin nan dole ne ya zama na cikin niyyan abin da ke azumin imani da Allah. Sai ya ce wahtisaban, yana mai neman lada. Kaga kenan mutum zai iya hana kansa ci da sha ya zama wahala kawai ya sha. Misali rashin lafiya yake yi, kaga me zai bambanta ka da wanda baya iya cin abinci yana asibiti saboda rashin lafiya, da kai wanda ka kama bakinka kana son cin abincin amma ka hana kanka? Wannan abubuwa guda biyu da annabin Allah ya ambata dole ne mu yi la'akari da su, shine imani da neman lada a gurin Allah. Shine sai ya ce man qama lailatul qadr, wanda ya raya lailatul qadr, ya tashi yana neman lailatul qadr, sai ya ce imanan, yana mai imani da Allah cewa Allah ne ya faɗi wannan dare kuma ya faɗi falalan wannan dare, Allah ya faɗi abin da za a iya samu a cikin wannan dare, wahtisaban, yana mai neman lada a cikin wannan daren. Wanda saboda wannan Aisha, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, take cewa, Allah ya ƙara mata yadda, annabin Allah in goman ƙarshe ya shigo yakan tsage dantse, ya naɗe makwancinsa, ya raya darensa, ya tada iyalansa. Kaga abubuwan da yake yi, na ɗaya shi kansa a karan kansa yakan jajirce jajirce wanda da baya yi. Na biyu ya raya daren wanda ba ɗabi'ansa ba ne. A sauran darare baya raya dare gaba ɗayansa yana ibada, Amma saboda muhimmancin goman ƙarshen nan ya zo, Aishan ita take faɗa, hadisin da ya tabbata Sahihu Muslim, cewa baya cikin ɗabi'in annabin Allah ya kwana bai yi bacci ba yana ibada, kamar yadda baya jerawa, wato ya yi ta azumi baya ajewa, ya azumci wata gaba ɗaya, banda wata Ramadan ba azumin da yake azumtarsa. So amma kaga goman ƙarshe sai ta ce yakan raya dararen, sa'an nan ya tada iyalansa.
Wa anfusakum kenan wa ahlikum.
Yawa, kaga kenan ashe ba abu ne na wakilci ba, a'a, kowa ya tashi ya nema don me wannan shi ma ya samun wa kansa. So yakan tada iyalinsa, wanda a sauran dirare la shakka akwai alkhairi, akwai lada. Hadisan da suka tabbata a Sunan Abi Dawud, hadisin Abi Sa'id ko hadisin Abi Huraira, mutum ya tashi cikin dare ya tada matarsa su yi sallah, za a rubuta su cikin zakirin Allah kathiran wa zakirat. To amma annabin Allah zaka ga a hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, Aisha takan ce yakan tashi cikin dare ya yi sallansa, sai ya zo witiri ne sai ya tashe ta ya ce ki tashi ki yi witiri. Amma a goman ƙarshe, saboda muhimmancin goman ƙarshen nan, shi ya tashi ya tada iyalansa, bal ma a ƙarshe ma tarewa yake a masallaci, itikafi.
Itikafi kenan.
Asalin manufan itikafi shine neman wannan alkhairin daren Lailatul Qadr, kamar yadda ya tabbata a Bukhari da Muslim, hadisin Abi Sa'id al-Khudri, yake cewa annabin Allah ya itikafi a farkon Ramadana, da ya kammala zai fita sai Jibril ya zo ya ce masa abin da kake nema na gaba. Me kenan? Lailatul Qadr. Yayi goman sakiyan wata, zai fita 20, mala'ika Jibril ya sake zuwa ya ce masa abin da kake nema na gaba. Abu Sa'id yake cewa annabin Allah ya ce masu alamar da zai nuna Lailatul Qadr shine wannan daren za a yi ruwan sama. Annabin Allah zai wayi gari sallah asuba yayi sallah yayi sujada cikin tabo zai bayyana a goshinsa, sai zama na daren 21. A riwayan Muslim na hadisin Abdullahi bin Unais ya ce a daren 23. Akwai riwayoyi kuma da suka zo daren 27. Almuhim duk dai goman ƙarshen nan annabin Allah bai yi sake da wani daren ba. Kaga itikafin gaba ɗaya tare masallaci dan ya nemi wannan dare wanda ya tabbata sunan.
Kenan itikafin ma da ya shiga saboda ya ƙara yanke alaƙan shi da mu'amala da mutane, ya ɗunguma gaba ɗaya, ya zamanto ya keɓanta da Allah Subhanahu wa Ta'ala a wannan lokaci.
Jiddan, ai wannan shi ne wanda kuma gaskiya wato yana da kyau a ce mun ƙoƙarin ɗabbaka wannan ɗabi'ar. Shugabanninmu, ma'aikatanmu, a ce misali gwamna, a ce gwamna yanzu ya ajiye duk wani aikin gwamnati, tunda abu ne na wakilci ai yakan iya tafiya ma. A ce yanzu gwamna ya sanar yanzu ya shiga itikafi, ya kake kallon abin? A ce sarki ya shiga itikafi.
Ba zancen wani ganawa da sauransu.
Ba zancen wani abu. A'a, ai annabin Allah ma bukka yake a cikin masallaci ya ware ta inda ai ba ina ji bukatu da kawo koke bai kai irin na lokacin manzon Allah ba. Addinin a lokacin ake kafa shi. Bukatu kuma ga talauci, ga jahilci, ga son sanin addini, ga bayin Allah masu son addinin. To amma haka zai tare su fahimci cewa yanzu yana son ya keɓe kansa. To ina ga mu wadda a yanzu bukatanmu da irin wannan keɓewan kusan zaka ce ya fi wancan lokaci. Saboda haka kenan a la shakka dukka dai kamar yadda nake son na kawo hadisin asali ya zo Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, a riwayar Nasa'i ya zo cewa akwai dare mai alkhairi, duk wanda aka haramta masa alkhairi lallai wato taɓaɓɓe ne, haramtacce ne shi, a ce ya rasa alkhairin Lailatul Qadar. Saboda haka kenan ya kamata daga wannan dare da muke wannan shiri, shine daren 21 yau, a ce mutum ya tsara wa kansa inda yana sake. To al'amalu bil khawati, kamar yadda annaban Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Sahal bin Sa'd sa'idi.
Da yake bayani akan wannan bawan Allah da ya nuna bajinta a wani yaƙin da annabin Allah ya fita, har sahabbai ke yanke masa cewa ɗan aljanna ne. Annabin Allah ya ce ɗan wuta ne. A ƙarshe dai ya bayyana maganan da annabin Allah ya faɗa na cewa ɗan wutan ne, ya bayyana ɗan wutan ne. Shine annabin Allah ya ce, to ku daina auna mutum a farkon al'amarinsa har sai kun ga yadda zai ƙare. Dalili har yanzu akan irin wannan hadisin da ya tabbata Musnad na Imamu Ahmad, hadisin Abi Umama al-Bahili, a ba Abi Umama ba, hadisin Miqdad bin al-Aswad. Yake cewa shi yanzu ya daina yankewa wani cewa dan wuta ne ko dan aljanna. Shi dai ya ce ya daina tun da ya ji wata magana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce, mai kaje a gurin manzon Allah? Sai ce ya ji manzon Allah yana cewa zukata a tsakanin yasun Ubangiji suke, yana jujjuya su yadda ya ga dama. Kenan zai iya yanzu mutumin kirki ne, kamar yadda hadisi ne ya tabbata Sahihu Muslim, yusbihu musliman mu'minan wa yumsi kafiran, yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran. Haka saboda haka kenan a yanzu ne dukkan ɗauki a farkon azumi ya ɗauke ka, gwara yanzu nan ka canza ka zama cewa ba kai ɗin da da aka sani ba ne.
Kenan mala anan kasan musamman kwanakin suna karewa kuma ana shiga abun da ya shafi shagulgulan sallah da sauransu. Kenan kar wa'annan abubuwan da suke da alaka da sallah da me wannan kwakwaciya ɗin nan da sauransu kar su shagalantar da kai akan wa'annan kwanakin 10, kuma su ne na ƙarshe, a cikinsu ne ake samun wannan dare mai
Kwarai da gaske. Wato ko Bahaushe ya faɗi magana, ya ce ba a fafe gora ranar tafiya. Ai mun san cewa watakila yanayi, to amma in dai mun ba mu muhimmanci goman ƙarshen nan, kuma muna ganin akwai shugulgulan sallah, akwai abubuwan da ya kamata mu tanada, me yasa ba za mu saka shi cikin cewa oke, waɗannan kwanaki ba na son abin da zai zo ya gifto ya shagaltar da ni ba? Kenan dama me ke shagaltar da ni? Na ɗaya, ni a matsayina na mai gida na san muhimmancin waɗannan kwanaki. Iyalai na wanda watakila da su ne za mu yi wannan, na sanar da su, sun san muhimmancin waɗannan kwanaki. ‘Ya'yana suna gani yadda nake jajircewa da uwarsu, wato iyayensu a gida, yadda muka tsaya muke nuna muhimmancin kwanakin nan. Kenan idan dai haka ne, me zai sa tun kafin zuwan azumi muna da tsari wato tun da dai azumi zai shigo, dame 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 muke buƙata? Ok, za mu yi kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza. Shikenan waɗannan abubuwa, saboda target ɗinmu kada wani abu ya zo ya shigo a goman ƙarshe a ce mun rasa wannan dama na yawaita ibada da neman alkhairi, saboda waɗannan shagulgulan, asalin neman shagulgulan a neme su a waɗannan kwanaki.
To amma wani zai ce dama neman halal ne za a yi da rana, da dare a je a yi tahajjud, a yi addu'o'i da zikiri da sauransu. Za a iya haɗa
Eh, za a iya haɗawa. Ai ba mu ce misali ka ajiye dukkan aiki ba. A hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Anas bin Malik da annabin Allah ya fusata akan waɗanda aka kashe masu suna Qurra'u, Ri'lu da Zakwanu suka kashe su, da Usayya suka kashe su. Me yasa aka ce masu Qurra'u? Aka fassara cewa an ce masu Qurra'u ne saboda da rana sukan shagaltu da neman abinci, da dare sukan shagaltu da ibada.
Ya salam.
Saboda ka shi addini ba wai ya ce a'a ka bar wannan kai wannan ba. Wanda ya tabbata a hadisin a Mustadrak, hadisin Abdullah bin Abbas, ya ce misali da ka shagalta da itikafi kana da matsalolin na wajibi a kanka, to gwara ka je ka biya buƙata wa iyalinka da mabukata wanda suka dogara a kanka. Misali yanzu akwai wani misali yadda muka ba da labarin bawan Allah nan, ka ce mani ya shiga itikafi ya bar harkan kasuwa, ya ce ya kulle kamfanoninsa, ce duk aje a faka, direbobi duk Kaga sun shiga tashin hankali.
su tsaya.
Saboda misali akwai abin da ba zai tafi ba sai ya sa hannu, sai ya yi kaza. Shine a wannan hadisi annabin Allah ya ce da ka tsaya ka biya wa mutane buƙata ya fi ka yi itikafin shekara 10. So kar ya zama na kuma wajen laɓewa wani ka bar mutane cikin tashin hankali ka ce to ai lokacin itikafi ne barin shi da a'a. Ai ita Lailatul Qadr tana farawa ne daga magariba, daga faɗawar rana har zuwa fitan alfijir. Kenan abin da ake so dai, in so samu ka kaɗaitu ka bar komi, in ko ba zai yiwu ba, kar dai ka bari cewa waɗannan kwanaki su wuce ba kai wani abu na alkhairi da ya sake nuna jajircewanka waɗannan kwanaki na goman ƙarshe.
Salam.
Wannan shi ne.
Ta malam, bayani yana da tsawo amma ina ganin za mu tsaya nan. Amma ba tambayan ƙarshe, Wani abubuwa ne ake buƙata mutum ya yawaita yi bayan abin da ya shafi salloli, zikiri da sauransu?
Na'am.
Ko wa'annan kawai ne ake buƙatar mutum ya a cikin wannan kwanaki masu
Ito ai an ce mutum itikafi wani kaɗaituwa ne da ya yi shi.
Ba shi itikafin ba.
Ok, waɗannan kwanaki.
A cikin wannan kwanakin.
Kwanakin nan sun tattari dukkan wani, musamman ai ana bukatan duk wani aikin alkhairin da Allah ya sauwake wa mutum.
ayyukan da yake buƙata.
Kyauta ne, kyautatawa bayan Allah. Kamar yadda ka faɗa dama wannan kan sananne ne. Akwai ita sallah, ambaton Allah, karatun Alkur'ani, wanda wannan wata dama ai watan abu biyu ne. Wata ne na karatu da ciyarwa. Waɗannan su ne ƙololon jagororin ayyuka a cikin watan Ramadana, karatun Ƙur'ani da kuma ciyar da bayin Allah. Wannan shine sifofin da suka fi bayyana a aikin manzon Allah. Dalili hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abdullah ibn Abbas, yake cewa annabin Allah mutum ne mai yawan kyauta, amma yakan ninka kyautansa in watan Ramadana ya shigo, musamman lokacin da ke haɗuwa da mala'ika Jibril don mudarasan Alkur'ani. Kaga kenan waɗannan abubuwan sai ka daɗa. Misali kaga ai Lailatul Qadr yana shiga daga faɗuwar rana. Kaga misali ka sake ka samu wanda ka gayyace su suka buɗe baki ta sanadiyarka. Hadisin da ya tabbata Sunan Tirmidhi, hadisin Zaid bin Khalid, ce duk wanda ya sanadiyan wato wani ya buɗe baki yana da ladan azumin wannan mutumin, ba tare da cewa an rage wa wannan shi ma ladan azumin sa ba.
Ya salam.
Kaga ashe nan zaka iya ribatar, tunda watakila kai Allah bai baka wato jajirce wajen sallah ba, misali ba za ka iya fita tahajjud ba. To kar ya zama na wato abinda ake buƙata kamar yadda ka faɗa, in yi ƙoƙari in san wani aikin lada ne nake da karshashi da jin ƙwarin gwiwa wajen yin sa, sai na yi targetin yawaita shi a wannan goman ƙarshe. In ambaton Allah nake samun sauƙi, in yawaita zikiri, tasbihi, a karatun Ƙur'ani, a taimakon bayan Allah, duk dai a waɗannan kwanakin in jajirce in ninninka shi. Na.
Tamar Allah ya saka da alkhairi, Allah ya samu amfani da wannan jawabai da kuka yi. Ina ganin cikin.